Sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka da hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin za ku ji akalla mutane uku sun mutu a rikicin kabilanci mai nasaba da siyasa a yankin Kirkuk na Iraki. Zababben shugaban Guatemala ya zargi mai shigar da karar gwamnati da makarkashiyar kin rantsar da shi tun watan Janairun bana. A Najeriya kuwa, iyalan mataimakin shugaban ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah da aka sace sun ce har yanzu ba amo babu labarinsa.
Kimanin sati 10 kenan ba wani labarin shi har yanzu inda muke. Lokacin da abin ya same shi, mun yi reporting sojoji, 'yan sanda, DSS. Har yanzu babu komai.
Shugaban babbar jam'iyyar hamayya a ƙasar Senegal, Usmanu Sonko, ya kawo ƙarshen yajin cin abincin da yake yi. Amma kafin rahotannin, bar mu fara da labaran duniya. Akalla mutane uku aka kashe, wasu da dama kuma sun jikkata a arewacin birnin Kharkiv, wato Kirkuk, da ke Iraki sakamakon rikicin kabilanci. Hukumomi dai sun sanya dokar hana fita, daman kuma an ɗauki kwanaki ana zaman doya da manja tsakanin Laraba da Turkawa da ke zaune a yankin, waɗanda suke ƙoƙarin hana jam'iyyar Kurdawa koma tsohuwar shalkwatar ta da a baya-bayan nan sojojin Iraki suka maida sansanin su. Firaministan Iraki Muhammad Shia al-Sudani ya ba da umarnin bincike tare kuma da kiran ɓangarorin biyu su mai da wuta, wato wuka kube. Yankin dai na da arzikin, wato yankin dai na da tarin arzikin mai, kuma an jima ana takun saƙa tsakanin gwamnatin Iraƙin da Kurdawan, waɗanda suka zargi tsohon shugaban ƙasar marigayi Saddam Hussein da tsugunar da dubban Larabawa a yankin. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi wa kusan ɗaukacin jakadun ƙasar da ke ƙasashen waje kiranye tare kuma da umartar su su dawo gida nan take. Kuma mai magana da yawun shugaban ya ce an ɗauki matakin ne kan abin da ya kira nazarin da shugaba Tinubu yake yi kan harkokin ofishin diflomasiyyar Najeriya a faɗin duniya.
President Tinubu has promised to carry out a number of bold reforms since taking office in May. His spokesman
Wakilar BBC ta ce tun bayan rantsuwar kama aiki, shugaba Tinubu ya alkawarin yin sauye-sauye a fannoni da dama a Najeriya. Jakadan Najeriya a London ne dai na farko da aka fara yi wa kiranyen cikin jakadu 100 da ƙasar ke da su a sassa daban-daban na duniya. Sai dai kuma kirayen bai wato kiranyen bai shafi wakilan dindindin na Najeriya a Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ke New York da kuma Geneva ba. Shugaba Joe Biden na Amurka ya ce duk ƙwarewar mutum ba zai ki amincewa da raɗaɗin sauyin yanayi ba. Mr. Biden ya yi kalaman ne lokacin da ya kai ziyara inda mahaukaciyar guguwar Idaliya ta ɗaiɗaita a arewacin jihar Florida.
During the visit, with the First Lady by his side, President Biden surveyed the destruction by air.
Wakilin BBC ya ce lokacin ziyarar da Biden ya kai tare da mai ɗakinsa, ya kewaye inda guguwa ta ɗaiɗaita ta jirgin sama. Ya kuma ƙara da cewa lamarin mai tada hankalin ne idan aka yi la'akari da a baya-bayan nan ana fuskantar, wato an fuskanci ambaliyar ruwa da fari da kuma wato gobarar daji. Amma kuma gwamnati ta alkawarin taimaka waɗanda lamarin ya shafa. Sama da mutane 40,000 ne dai yanzu suke zaune babu wutar lantarki bayan guguwar mafi muni da ba a taɓa gani ba cikin shekaru 100 ta girgiza yankin. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Volodymyr Zelensky ya yi alkawarin hukunta duk wanda aka samu da cin hanci a Ukraine bayan an kama attajirin ɗan kasuwar ƙasar Ihor Kolomoisky kan zargin cin hanci da rashawa da halasta kuɗin haram.
Безумовно, ми захистимо Україну і повернемо свободу.
Zelensky kenan yake cewa tabbas za mu kare Ukraine da 'yancinta har ƙarshen rayuwarmu. Ba za mu zuba ido mu bar waɗanda suke yi wa ƙasar mu fashi da kwashe dukiyarmu ba. Babu kuma wanda ya fi ƙarfin doka. Zelensky ɗin dai bai ambato sunan Mr. Kolomoisky ba, wanda a baya bayan nan wanda a baya mai ƙarfin faɗa a ji ne da kuma goyon bayan shugaban. Ana kuma tsare da shi a shalkwatar tsaro da ke birnin Kiev. Babbar mai shigar da kara a Guatemala ta yi watsi da zarge-zargen tana da hannu a kulla-kullar da aka shirya ta hana zababben shugaban ƙasar Bernardo Arevalo da shan rantsuwar kama aiki tun watan Janairun bana. Mr. Arevalo dai ya zargi mai shigar da kara Consuelo Porras da wasu manyan jami'an ta biyu masu alakar kudda kudda shugaba mai ci da shirin yin juyin mulki.
Ya kara da cewa jami'an na ƙoƙarin hana shi cika alkawarin binciken gwamnati kan zarge-zargen cin hanci da rashawa. A farkon watan nan ne dai ofishin Ms. Porras ɗin ya haramta jam'iyyar Similata ta Arevalo gudanar da aiki na wucin gadi kan zargin aikata ba daidai ba a shekarar 2017. Ko a bara ma dai Amurka ta sanya Ms. Porras ɗin takunkumi duk dai kan zargin almandahana, abin da kuma ta sha musantawa. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Kuma da sai kuma rahotanni, inda za mu faro daga Amurka. A ziyarar da shugaba Biden ya kai jihar Florida, ya yi alƙawarin bayar da tallafin da ake matuƙar buƙata domin gyara barnar da mahaukaciyar guguwar Idaliya ta haddasa. Guguwar dai ta yi barna sosai a yankin Big Bend, inda kuma ita ce guguwa mafi ƙarfi da ta taba afka a yankin a cikin shekara 100. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
Yayin ziyarar da ya kai jihar Florida tare da matarsa a gefensa, Shugaba Biden ya ga ɓarnar da mahaukaciyar guguwar Idaliya ta haifar a sama da kuma ƙasa. An nuna masa gidajen da bishiyoyi suka fada a kansu a garin Live Oak, wanda yana cikin garuruwan da guguwar ta yi kamari sosai. Ya kuma ba mazauna garin tabbacin samun taimakon gwamnati. Sai dai ya ƙara da cewa duk wani mai hankali ba zai shakkun cewa sauyin yanayi na da alaka da abin da ya faru ba.
Just look around the nation and the world for that matter. Historic floods, intense droughts, extreme heat.
Ya ce kalli abin da ke faruwa a ƙasar da kuma duniya baki ɗaya. An yi ambaliyar ruwa da ba a taɓa ganin irin ta ba a tarihi, da matsanancin zafi, da mummunar gobarar daji da ta yi ɓarnar da ba a taɓa ganin irin ta ba. Sai dai gwamnan jihar Florida Ron DeSantis, wanda ake ganin zai iya zama abokin hamayyar shugaba Biden a zaɓen shugaban ƙasar da za a yi a baɗi, ya yanke shawarar ƙin ganawa da Mr. Biden yayin ziyarar tasa. Tun farko, Mr. DeSantis ɗin ya nuna alamun cewa ziyarar Mr. Biden za ta iya kawo cikas ga ayyukan jin ƙai.
A gaida Raliya Zubairu. To idan shirin ya je Najeriya, iyalan mataimakin shugaban ƙungiyar makiyaya ta ƙasa ta Miyetti Allah na wato Munir Atiku Lamido, wanda ya ɓace tun makonni 10 da suka gabata, suna ci gaba da bayyana damuwa game da rashin jin ɗuriyarsa har yanzu. Iyalan Munir Atiku Lamido dai sun ce har yanzu babu wani ƙarin bayani da suka samu game da walau da wato daga hukumomi ko kuma jami'an tsaro. Aisha Salisu Babangida na ɗauke da cikakken rahoton.
Bacewar mutane a Najeriya ba wani sabon abu ba ne, lamarin da ke jefa iyalai da dama da abin ya shafa cikin kunci da damuwa. Matar mataimakin shugaban ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah, Asma'u Munir Atiku, ta bayyana irin damuwar da iyalansa gaba ɗaya suka shiga tun bacewar mai gidan nata.
Mun shiga hali na damuwa da kuncin rayuwa da jimami da rashin shi. Mun rasa abin da ke mana daɗi, ba mu da sukuni.
Munir Atiku Lamido dai ya ɓace ne akan hanyarsa ta zuwa Kaduna daga Katsina a ranar Juma'a 23 ga watan Yunin da ya gabata. Kuma mai ɗakin nasa ta ce ɓacewarsa ta bar su cikin duhu duk da kukan da suke ta kai wa hukumomi.
Kimanin sati 10 kenan ba wani labarin shi har yanzu inda muke. Kuma lokacin da ya taho da lokacin da abin ya same shi, mun yi report to security agencies, sojoji, 'yan sanda, DSS, amma har yanzu babu komai. Kamar dai misali su DSS da farkon abin sun zo suna ɗan tuntuɓan mu su ji me ke faruwa, ya aka mu ɗan basu abin da muke da masaniya kan shi muna basu. To amma farko farko kenan suna bai fi kamar sati 2 da faruwan abin, amma daga sannan ba su ƙara waiwayan mu, ba su ƙara ce mana komi ba.
Asma'u ta ce wani yanayi da ya fi tada musu da hankali sosai shine kwanaki 4 bayan bacewarsa aka mayar da motarsa da wayoyinsa, amma an share muhimman bayanan da ke cikin wayoyin.
Lokacin da aka ɗauke shi ba wayan shi, ba mota, ba komai. To sai bayan kwana 4 sai aka maido motar shi a nan Marabar Jos. Bakin titi aka aje motar shi da wayoyin shi da wasu sakonnin duk da na bashi da ID card ɗin shi da wallet ɗin shi da kuɗin shi komi. Amma lokacin an riga duk an yi wannan ɗin wayoyin shi, an yi tamfirin da wayoyin, duk ba CDR ɗin wayoyin da sauran da an goggoge numbers ɗin da yi waya da su aka aje su bayan kwana 4 kenan da faruwa abin.
Matar dai ta yi kira ga ƙungiyar Miyetti Allah da hukumomi da kada su manta da lamarin, su ci gaba da aiki yadda suka fara da farko don ganin an gano mataimakin shugaban na ƙungiyar makiyayan.
Aisha Salisu Babangida, BBC Hausa daga Abuja a Nigeria.
Ta ƙoƙarin inganta yadda ake koyar da harshen Hausa a ƙasar Burkina Faso, Hukumar Hausa ta ƙasar ta ɓullo da wani shiri na musamman domin horar da malaman da ke koyar da harshen na Hausa a makarantun ƙasar. Shirin na koyar da masu koyarwa, wanda za a kwashe makonni 2 ana gudanar da shi a Wagadugu, babban birnin ƙasar, ya ƙunshi masana harshen na Hausa da sauran masu ruwa da tsaki. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Ba wai ba inke, kirarin duma mai kai 'ya'ya nesa da akan yi wa harshen Hausa yana ci gaba da tabbata yau da kullum, sakamakon yadda harshen ke ta yaɗuwa da bunƙasa a ciki da wajen ƙasar Hausa. Yanzu haka ma dai gwamnatin ƙasar Burkina Faso ta rungumi wata gabara ta horar da masu koyar da wannan harshe a makarantu daban-daban na ƙasar, in ji Abdulrahman na Garba, shugaban hukumar Hausa ta Burkina Faso.
Domin su gano lalle ka'idodi da kuma hanyoyin da za su samu su dinga koyar da Hausa, ta yadda kuma za a samu a bunƙasa harshen a matakin ƙasar Burkina Faso. Wannan shiri ya zo daidai da siyasar harsuna ta ƙasar Burkina Faso, domin gwamnatin ƙasa ita lalle ta ba da wannan damar ya zamanto kowace hukumar harshe ta ƙasar Burkina Faso ta mai da hankali ta yadda lalle za ta ƙago lalle ayyuka daban-daban waɗanda za a samu lalle a bunƙasa harsunan ƙasa.
To a ƙarshe me kuke son cimmawa?
Domin sanin cewa Hausa lalle babban harshe ne na ƙasar Afirka. To don haka mu kuma ƙoƙarin da muke so za mu nan gaba ya zamanto ƙasar Burkina Faso gwamnati ta sa Hausa a makarantu, ya zamanto an dinga koyarwa a matsayin Hausa na harshe na ƙasa da ƙasa.
Farfesa Bashir Aliyu Sallau, wanda aka fi sani da Sarkin Aska, malami a sashen Hausa na Jami'ar Gwamnatin Tarayya da ke Dutsin-Ma a jihar Katsinar Najeriya, shine jigon wannan horo da za a kwashe makonni 2 ana yi, ya kuma warware zare da abawa game da abin da horon ya ƙunsa.
Horo kan abin da ya shahi tarihi da asalin Hausawa, da al'adun Hausawa, da tsarin sauti da furucin Hausawa, da nahawun Hausawa, sannan da fassara da kuma adabi da sauran duk wani abu wanda ake koyarwa a jami'a. Mun fara da bayani kan ƙasar Hausa, tarihinta da asalinta. In Allah yadda nan zuwa 14 ga wata, duk wani abu wanda ya shahi waɗannan fannoni na nazarin Hausa za mu bi su ɗaya bayan ɗaya, muna tattauna da su, ana gwada musu yadda suke, yadda za su ƙara fahimta.
To koya waɗanda aka shirya wannan horo domin su suke ji? Ga ta bakin Muhammad Siraji Ishaqa, wani mai koyar da Hausa a ƙasar ta Burkina Faso.
Gaskiya muna farin ciki da irin wannan horarwa domin yana sa mu ƙaru, musamman mu da muke ƙasar da ba ƙasar Hausa ba. Gaskiya akwai ɗimbin fa'ida a cikinta domin a nan cikin ƙasar Burkina Faso hatta waɗanda ba Hausawa ba suna buƙatar su yi karatun Hausa. Ƙabilu irin Mosawa, akwai Julawa, ma'ana Bambara, da ƙabilu kala-kala dai.
To ta yaya kake ganin wannan horo zai taimaka bunƙasar harshen Hausa a ƙasar Burkina Faso?
Idan aka horar da mu, mu kuma za mu horar da wasu ne a wasu state-state na cikin Burkina Faso da local government.
Dama dai masu iya magana kan ce idan baka ce gani nan ba, ba a ce gashi can ba. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To bar mu nufi kuma ƙasar Senegal, inda shugaban babbar jam'iyyar hamayya a ƙasar, wato Usmanu Sonko, ya kawo ƙarshen yajin cin abincin da ya fara tun bayan kama shi a watan da ya gabata. An dai kama wato Mr. Sonko ne a watan Yuli bisa zargin tada ƙayar baya da zagon ƙasa ga tsaron ƙasa da ayyukan ta'addanci. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta sake haɗa mana.
Shawarar da Usman Sonko ya yanke na kawo ƙarshen yajin cin abincin ta biyo bayan kiran da shugabannin addinin Musulunci suka yi masa. A farkon watan da muke ciki ne aka kwantar da Mr. Sonko a asibiti, wanda babban mai sukar shugaba Macky Sall ne, bayan rashin lafiyar da yake fama da shi ya yi tsanani. An dai haramta masa tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasar da za a yi a baɗi, bayan da aka yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 2 a gidan kaso, bayan da aka same shi da laifin sauya ɗabi'ar wata matashiya. Usman Sonko dai fitaccen ɗan siyasa ne da ya samu karɓuwa sosai tsakanin matasa a ƙasar ta Senegal. Mutane da dama sun nuna damuwa akan yadda ake kaiwa 'yan hamayya hari.
To gaida Raliya Zubairu, da kuma haka agogo ya kawo mu ƙarfe 8 saura kusan kwata a Najeriya da Nijar. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi.
A farkon shirin dai kun ji cewa rikicin kabilanci ya barke a wato yankin Kirkuk na ƙasar Iraki. To madalla, sai kuma filinmu na amsoshin takardunku tare da Muhammad Annur Muhammad.
To jama'a, barkamu da saduwa a wannan lokaci. A filin na wannan makon za mu fara ne da tambayar da muka samu daga Adam Yusuf Valantiya daga Kano, wanda ke son a yi masa bayani game da taken nan na gasar ƙwallon kafa ta kofin zakarun Turai. To domin jin bayani akan wannan take, na gayyato abokin aiki Ibrahim Yusuf Muhammad.
Wannan take ne wanda yake tare da ɗimbin tarihi, kuma gaskiya an daɗe ana jin shi, musamman ma a gasar cin kofin zakarun Turai. Wannan waƙa dai ko take da ake magana ya samu asali ne a shekarar ta 1991. Lokacin da hukumar, wato ita UEFA kenan, wato hukumar ƙwallon ƙafa ta Turai, ta umarci wata abokiyar cinikanta na masu gidan talabijin da su nemo masu yadda za a yi a haɓaka sabbin hanyoyin da za a tallata gasan cin kofin zakarun Turan. Yawwa, saboda ana so a yi mata garan bawul, a canza mata suna. To abin da ya sa ma aka canza mata suna kenan zuwa ainihin wato Champions League.
Saboda akwai a lokacin ana fama da matsaloli na rikicin 'yan kallo da ake kira hooliganism, wato a filin wasanni haka.
Kwarai da gaske. Hooliganism. Kwarai da gaske.
Ana so a daidaita al'amura, sawa mutane shauƙin wasa.
Kwarai da gaske. Hakika, so ana so a mata gyaran fuska, saboda a cika canza mata suna, aka canza mata take, aka kuma canza mata tambari. Shi wannan tambarin da ake amfani da shi yanzu na ƙwallon ƙafa da ake gani wanda akwai taurari a jikinsa, shi ma a lokacin aka yi. To ainihin mafarin inda wakan ta fara bullowa kenan.
A wace shekara kenan?
To wannan an fara wannan bayanin a 1991. Amma ainihin taken ba a rubuta sai 1992. Shine wani mawaƙin Birtaniya mai suna Tony Britten shine ya rubuta wannan taken a 1992.
Wato Ibrahim, ni ma daga ɗan abin da na gani na wannan take na gasar zakarun Turai shine shi wannan mawaƙi da ka ambaci sunansa Britain ya ɗauko wato ko kuma ya kwafo ne daga wata waƙa da aka san wani fitaccen mawaƙi wato George Frederick Handel ya yi, wanda ana kiran wannan taken Zadok the Priest. Wato take ne da ake lokacin da za a naɗa 'yan gidan sarautar Birtaniya.
Tattaunawa da aka yi da shi, wato shi Britain kenan, ya yi bayanin cewa hukumar ƙwallon ƙafa ta Turai ita ke mallakan wakan, amma duk lokacin da aka yi amfani da taken akwai kuɗaɗe da ake biyan sa.
Ake bashi, ana bashi wani kamasho.
Ana biyan shi kamasho, yawwa, ana biyan shi kamasho. Kuma ka san aka yi waƙa aka ana amfani da taken a filin wasa kafin a fara wasa, a talabijin ana amfani da shi, sannan kuma bayan wasan ma haka aka yi.
To wani abu da bamu magana ba shine shi wannan take, na san dai kamar ba Turanci ba ne kaɗai ba, ko kuma in ce ba Ingilishi ne kaɗai ba, kamar waɗanne yaruka ne?
Eh, ba Ingilishi ba ne kaɗai kamar yadda ka yi bayani.
Dan za ka ji wasu kalmomin kana fahimtar su, wasu kuma sai ka ji an ɓatar da kai ba ka jin
Kwarai da gaske, shi yasa zaka ga da wuya ka samu wanda zai iya rera maka taken daga farko har ƙarshe, saboda yaruka guda uku ne aka yi amfani da su, wato da ainihin Ingilishi da kuma Jamusanci da Faransanci, su ne aka yi amfani da su aka yi wannan taken.
To na san dai wasu za su ce me yasa ba a sa harshen Sifaniyanci da Italiya da sauran yaruka ba.
Eh, to ka san akwai maganganu da dama akan wannan lamari. Eh, amma bayanin da aka fi tsayawa akai shi ne, ka san shi Turanci shine aka fi amfani da shi, wato Ingilishi, eh, ƙwarai da gaske shine aka fi amfani da shi a nahiyar Turai, kuma ana ɗaukar sa a matsayin harshe ne na kasuwanci da diplomasiya a duniya ma baki ɗaya. Yawwa, so sai kuma Faransanci shine harshe na biyu wanda ake amfani da shi a nahiyar Turai, kuma shi ma Jamusanci harshe ne da aka fi amfani da shi wato a cikin tarayyar Turai.
Tarayyar Turai, wato don haka su ne waɗannan harsuna su ne manyan harsuna
Manyan harsuna na hukuma da ake amfani da su.
Ƙwallon ƙafa ta UEFA.
Amma kuma duk da yake harshen Sifaniya da na Italiyanci su ma duka harsuna ne na hukuma na ƙasashe da yawa da suke wato Turai. Amma ba a yi alma'akari da su a matsayin harsunan hukuma na ƙungiyar Ƙwallon ƙafa ba.
Ita UEFA.
Ita UEFA, eh, duk da ana amfani da su a ƙungiyar tarayyar Turai, amma ita hukumar UEFA ba ta ɗauki waɗannan yarukan a matsayin harsuna na hukuma ba.
Nata na hukuma ba.
To shi yasa aka yi amfani da waɗannan yarukan guda uku.
To Ibrahim Karmi Azarbaɓi, me wannan waƙa ma a taƙaice dai take cewa ne tukunna?
To wannan waƙa dai dama ita kaman ana ma 'yan wasan ne kirari. Yawwa, saboda yawwa, a tsima su kafin wasa.
Wato ana tsimi. Kamar 'yan dambe ko kuma 'yan kokawa haka.
Kwarai da gaske, ana musu kaman kirari ne haka, ana musu, ana tsima su kafin a buga wasa.
Ai na tuna ma da abin da Zinedine Zidane ya ce, wato idan za a yi wannan wasa, idan suna cikin fili, shi idan yana cikin fili, idan ya ji an sa wannan wato take, an sa wannan waƙa, shi ji yake kamar ana wani tsima shi, ana mishi wani gangi haka, kamar a ce kamar yadda ake wa wani zakaran 'yan dambe.
Ɗan dambe,
Haka yake ji kamar an tsima shi.
To ƙwarai da gaske, to haka ne shi abin da yake faruwa kenan.
To Ibrahim, duk da dai cewa wannan take yana kunshe ne da harsuna uku, ko za ka iya karanta mana ko kama ba mu bayani cikin wasu daga cikin sidarorin ko kuma amshin wannan waƙa?
Eh, to shi dai amshin wannan waƙa, kamar yadda muka riga muka yi bayani, ya ƙunshi harsuna ne yaruka guda uku, da Jamusanci da Faransanci da kuma Ingilishi.
Na san dai, to ban sani ba ko kana jin Jamusanci?
A Jamusanci dai sai da a hankali, sai a hankali.
Layi na farko ko sidira ta farko ita ce Die Meister, die Besten. Kamar idan muka fassara da idan muka juya da Ingilishi, the master, sannan kuma the best.
Eh, to sai aka
Sannan sai Faransanci na layi na gaba kuma sai na Faransanci. Ni dai bana jin Faransanci, kana dan ji?
Ana dai lallabawa.
To me layi na gaba yake cewa?
sai aka ce Le Grande Equipe.
To me kenan?
Eh, wato yawwa, manyan kungiyoyi kenan na ƙwallon kafa.
To sai kuma layi na gaba wanda kai ka kowa ya sani, ni da kai kowa ya sani.
Sannan kuma sai daga ƙarshe sai aka sa Ingilishi. Wanda kowa ma yake ji kenan, shine ake cewa the champions.
Haka. The champions, wato zakaru.
Kwarai da gaske, shine kirarin da ake na ƙarshe da the champions wanda kowa yake ji.
A wannan amshi na wannan To yawwa.
Na wannan waƙa, ƙwarai da gaske.
To Ibrahim, mai wannan tambaya ya ce yana so ya ji da Allah wai me waƙar ta kunsa.
To kamar yadda dai muka yi bayani dama daga farko, wannan waƙa kamar kirari ne, kamar tsimi ne ake ma 'yan wasa. To ba wai 'yan wasan kaɗai ba ne ake ma wannan kirarin ba, har da ƙungiyoyin da 'yan wasan suke wakilta da kuma ita gasar ita kanta.
Gasar.
Eh, ita kanta gasar. Saboda in zamu je a turance muka karanta shi Daga layin farko, eh, akan ce "They are the best teams."
Daga layin farko.
Ke saboda dama ana zaɓo su ne, zakarun ƙungiyoyi daban-daban na ƙasashe daban-daban suke bugawa, su aka ce "They are the best teams." Sannan kuma aka ce the main event, ita gasan ita kanta da ake ana mata kirari. Su ba wai 'yan wasan ba ne kaɗai ake zuzutawa ba, har da gasan ita kanta da kuma ƙungiyoyin da waɗannan 'yan ƙwallon ƙafan suke.
Sai kuma tambayar Aliyu Muhammad S. Fulani Maradawa daga jihar Zamfara, Najeriya, wanda yake son bayani kan yadda masana ke hasashen samun ruwan sama ko akasin haka. To domin jin wannan ta waya na tuntubi Malam Suleiman Yuguda Ladan, babban malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina Polytechnic.
Hasashen ruwan sama abu ne wanda yake ɗaukar lokaci, kuma ba wai lokaci guda ake yin shi ba. Na ɗaya, akwai ƙididdiga da ake ɗauka kusan kullum lokacin damina, ruwan da aka yi. Akwai wannan ƙididdiga da ake ɗauka, tunda kamar muna iya cewa za ga wasu garuruwa ko wuri in na noma ne suna da waɗannan wurare, ko kuma airport haka, tashar jirgi, suna da wurare inda suke ɗaukar wannan bayanai. So wannan bayanai kuma banda su, sannan akwai kamar na'urar kwamfuta da ake amfani da ita wadda ake dibawa cewa kamar iska da ke tashi, wanda a turance aka ce ma water vapor, iska da ke tashi wanda ke iya ruwa guda nawa ne ake samu a cikin sararin samaniya. Sannan kuma ta hanyar dai wannan kwamfuta ɗin kuma ana diba cewa akwai kamar balan-balan da ake tadawa, ita za ta tashi sama ne sai ta je wurin gizagizai sai ta samo bayanai. Sannan kuma akwai kamar hotuna da ake ɗauka ta hanyar tauraron ɗan adam. So waɗannan in aka tattara su, akwai kama ɗan jadawali da za a diba. Wannan jadawali shi zai ba da cewa ko za a samu ruwa ko ba za a samu ba. A yawanci wasu ƙasashe manya suna amfani da shi tauraron ɗan adam, tunda shi tauraron ɗan adam ana halba shi ne sama, kuma duk ruwan da ake yi a nan a duniya yana ga clouds ne.
Gajimare.
Yana ga hadari. Yau gajimare. To a nan yake. Idan kana nan ƙasa za ga shi wannan gajimare ko hadari kamar yana nesa ne, amma ba wani nesa yake ba. Duk mai hawa jirgin sama, in za ka ga shi jirgi yana tashi, sai ka ga waɗannan shi gajimarin ya dawo ƙasa-ƙasa. So wannan gajimarin shi ke yin ruwa. To shi kuma wannan tauraron na adam yana can saman wannan gajimarin. So wannan tauraron ɗan adam ɗin shi ke dibawa ya gane cewa ina ne za a yi ruwa. Shi wannan shine ake amfani da shi a manyan ƙasashe. To kun banda haka, su waɗannan manyan ƙasashe sun san muna da matsala a irin ta kamar rashin kayan aiki da rashin fasaha. Shi yasa suke taimaka mu. Akwai ƙungiya wadda a turanci ake cema World Meteorological Organization. Ƙungiya ce ta duniya ta masu hasashe, masu diba yanayi na yanzu. So ita ma tana taimakawa. Najeriya ma tana cikin members na wannan organization. So su kansu suna taimaka ma waɗannan ƙasashe irin namu yadda za a samu wannan hasashe. Saboda haka shi wannan tauraron ɗan adam yana cikin abubuwan da ke ƙara taimaka ma ƙasashe masu tasowa, tunda su ma ai suna cikin wannan ƙungiya da na taimaka. Abin da sa ake taimaka masu, in za ka lura a ƙasa, in ka zo ƙasa, an kasa ƙasa into ƙasashe, akwai ƙasashe, akwai kuma lahiya lahiya. Lahiya lahiya. To amma ita sararin samaniya guda ɗaya ce muke amfani da ita. Kuma yanzu gashi ana magana kamar canjin yanayi wanda ya shahi duniya gaba ɗaya. So saboda wannan abun ne shi yasa suke taimaka ma irin ƙasashen mu yadda mu ma za mu gane cewa ga matsalar da za a samu kuma ga yadda za mu zo kila mu magance ta.
To wannan yana nuna cewa kenan su ƙasashe masu tasowa haka ko marasa ƙarfin tattalin arziki da fasaha kenan, wato sun dogara ne ga manyan ƙasashe wajen samun bayanan kenan?
Ba sun dogara kacokan ba, su ma suna da nasu 'yan na'urorin. Kamar nan Najeriya muna da Nigerian Meteorological Agency, kuma ce wanda ke haskawa su gani sannan su ba da irin waɗannan bayanan. So da inda ta ga wasu abubuwa sun kakare mata shine sai ta tuntuɓi wancan babban ƙungiya da na ce ma ta duniya.
Haka. Ƙasashe irin su Najeriya kenan za a ce suna da wannan tauraron ɗan adam ko ba su da shi?
Akwai wanda Najeriya ta halba wasu shekaru da suka wuce, amma bayanan da muke samu kamar yawo ƙasa, saboda shi wannan tauraron ɗan adam ka halba shi kuma ka bar shi ya daɗe yana cin kuɗi sosai. Da kuma mun san yawancin ƙasashenmu suna da matsalar kuɗi. Shi yasa suke neman taimako ga wajajen ƙasashe masu kuɗi wanda su ba su da wannan matsaloli da muke da su na ruwan sha, na abinci, na yunwa. Amma ko su kansu za ka lura wata ana samun ambaliya. So kaga shi zai nuna maka cewa su ma suna yin hasashen, amma ba za a ce 100% an samu yanayin da ake so. Kusan kana iya kashi 70 ko 80 yana iya zama gaskiya. Shi sa ake samun hasashe.
To jama'a, ƙarshen filin kenan a wannan makon. Muhammad Annur Muhammad nake mana fatan alheri.
To a gaida Muhammad Annur Muhammad.
Ku sauraron labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na BBC. To mu ma a nan muka kawo ƙarshen.